Masu sauraron mu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a yau ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara jihar Kano domin ta'aziyar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. To sai dai Tinubun ya ce Ɗantata mutum ne mai nagarta da sauƙin kai. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana marigayi Aminu Ɗantata a matsayin mutum mai nagarta da kyautatawa, wanda ya ƙara da rayuwarsa wajen hidimta wa al'umma. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar gaisuwa ga iyalan mamacin a Kano a yau Juma'a. Muna tafe da ƙarin bayani akan sauran bayanan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi yayin wannan ziyara da kuma abin da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗi. Haka zalika, idan muka nausa zuwa Birtaniya, za ku cewa Birtaniya ta sanya wa hukumar leƙen asirin Rasha takunkumi. Gwamnatin Birtaniya ta sanya wa hukumar leƙen asirin soji ta Rasha da wasu mutane da ta zarga da haifar da yamutsi bisa umarnin Kremlin takunkumi. Ta ce wani sashe ya taimaka wajen kai hari wani matsugunin farar hula a Mariupol da ke kudancin Ukraine, inda ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu. Turƙashi, muna tafe da ƙarin bayani dangane da wannan takunkumi da Birtaniya ta lafka. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan kai sharing, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya bayyana marigayi Aminu Ɗantata a matsayin mutum mai nagarta da kyautatawa, wanda ya ƙarar da rayuwarsa wajen hidimta wa al'umma. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar gaisuwa ga iyalan mamacin a Kano a yau Juma'a. Ɗantata ya rasu ne a ranar Talata, wato ga watan Yulin shekara ta 2025 a Dubai, sannan aka binne shi a birnin Madina. Rasuwar Ɗantata ta matuƙar taɓa ni, wannan yasa na zo domin in yi muku ta'aziyar wannan babban rashi, in ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. Tinubu ya ce a lokacin da yake neman zaɓen shekara ta 2025 ya je har gida ya samu marigayin domin neman albarka, sannan na yi alkawarin komawa bayan zaɓe, amma maimakon haka sai shi ya kawo mani ziyara Abuja. Wannan ya nuna irin sauƙin kansa. Shugaban ya yaba da irin taimakon al'umma da Ɗantata yi a lokacin rayuwarsa, inda ya ce inda a ce ana ci gaba da taimako a lahira, da za a samu Ɗantata ne a kasuwa yana ciyar da mabukata abinci, yana kula da marasa lafiya ta hanyar ɗaukar nauyin kuɗin wato jinyarsu. Ya mayar da hankali sosai wajen kula da mutane da ma ƙasarmu baki ɗaya. Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan Ɗantata da gwamnati da mutanen jihar Kano da ma ƙasar baki ɗaya. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A nasa jawabin a madadin al'ummar jihar Kano, gwamnan jihar Kano Abba wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi godiya ga shugaba Tinubu bisa ta'aziyar da ya kai musu. Ta masu sauraron mu, waɗannan su ne kalaman da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi yayin ziyara ta gaisuwa da kuma ta'aziyya ga iyalan Aminu Alhassan Ɗantata da kuma gwamnatin Kano. Haka zalika, za ku cewa gwamnatin Burtaniya ta sanya wa hukumar leƙen asirin soji ta Rasha da wasu mutane da ta zarga da haifar da yamutsi bisa umarnin Kremlin takunkumi. Ta ce wani sashe ya taimaka wajen kai hari wani matsuguni na farar hula a Mariupol da ke kudancin Ukraine, inda ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu. Sai dai Rasha ta sake nanata ƙaryata kai wa farar hula wato hari. Burtaniya ta bayyana suna na mutane 20 na mutanen da ta ce jami'an leƙen asiri ne. Ta zarge su da wato ayyuka a Turai da wasu yankunan. Akwai wani sashe da ta ce ya mayar da hankali kan yammacin Afirka. Ta bayar da misalin da suka hada da satar bayanai ta intanet da kutse da kuma yada bayanan bogi a lokutan zaɓe. To masu sauraron mu, waɗannan su ne gamayya kuma cikakke na rahoton da muke tafa da shi a wani lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka Sahihiya Hausa TV. Ku ta lafiya, bisalam.